Hedkwatar tsaro ta ƙasa ta ce dakarun rundunar sojin Najeriya sun kashe sama da 'yan ta'adda da sauran masu aikata manyan laifuka 200 tare da damƙe mutane 345 a faɗin ƙasar cikin watan Yuli, yayin da ake ci gaba da ƙara matsin lamba kan ƙungiyoyi masu tada ƙayar baya. A wani taron manema labarai da aka gudanar a babban birnin tarayya Abuja, daraktan yada labaran ayyukan soji Major General Michael Onoja ya bayyana cewa nasarorin sun samu ne sakamakon haɗin gwiwar rundunonin soji da ma sauran hukumomin tsaro a yankunan arewa maso gabas da ma arewa maso yamma tare da arewa ta tsakiya, kudu maso kudu da ma kudu maso gabashin ƙasar. A cewar sa, baya ga kashe masu aikata muggan laifuka 200 da kama mutane 345, dakarun sun kuma ceto mutane da dama da aka yi garkuwa da su tare da kwato tarin makamai, alburusai, babura, motoci da ma sauran kayan yaƙi da ake amfani da su wajen aikata laifuka. Headquarters tsaro ta ƙara da cewa hararen da aka kai sun yi sanadiyar lalata sansanonin Boko Haram game da ISWAP a yankin arewa maso gabas da kuma na 'yan bindiga jihohin Zamfara, Katsina, jihar Sokoto, Kaduna da Kebbi. Haka kuma an gudanar da wasu ayyuka musamman waɗanda suka hana masu laifuka samun damar sake haɗuwa ko ƙarfafa ayyukansu. Major General Onoja ya ce nasarorin sun nuna cewa dabarun tattara bayanan sirri, haɗin gwiwar jami'an tsaro da kuma ci gaba da kai hare-hare kan maɓoyar masu laifi wanda ke ci gaba da haifar da sakamako mara kyawu. Masana harkokin tsaro na ganin cewa duk da waɗannan nasarori, akwai buƙatar ci gaba da gudanar da hare-hare ba tare da sassautawa ba, tare da ƙarfafa tsaron iyakoki da kuma hana masu laifi samun sabbin makamai da hanyoyin samun kuɗaɗen gudanar da ayyukansu. Umar Abdullahi, AVM Hausa International.